Guda biyu, wani lokaci har uku mun saya, wani lokaci guda ɗaya wanda muke kawowa, kuma kana sa albarka domin mu ƙara sa wa'annan motoci a bisa hanyoyin jihar Katsina da kuma sauran jihohi a tarayyar Najeriya. So bisa wannan umarni, kamar yadda muke gani a halin yanzu, ga wasu motocin Allah ya ƙara ba mu iko mun saya, wanda su ma guda biyu ne, ga su nan sababbi, wanda za mu ɗora bisa hanya. Muka kawo da kai da 'yan majalisar zartarwa na jihar Katsina, ku taya mu gani da kuma addu'a, mu kuma ɗora waɗannan motoci su ma bisa hanya. A taƙaice, kamar yadda na fara faɗa, wannan motoci guda biyu tun bayan waɗancan motoci 25, su ne motoci na 19 da ita wannan hukuma ta saya ƙarƙashin jagorancinka. Muna ƙara fata a ƙara taya mu da addu'a, kuma ƙara shaidawa akan abin da muke tafiya akan shi bisa tsari da kuma umarninka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Excellency, kamar dai yadda aka umarce mu na mu tabbatar da cewa muna sayan motocin nan, muna gyara wa'anda ke ciki da kuma gine-ginen da ita hukuma ta mallaka. Cikin ikon Allah, wa'annan su ne cikon motoci ta 18 da 19 wa'anda muka saya daga shekara 2.5 zuwa yau. Sannan kuma kamar yadda ka sani, ka ba mu umarni mu ci gaba da gyare-gyaren gurare wa'anda suke na wannan hukumai. A ƙarƙashin haka, sanda muka zo, tashar mu ta Daura ba ta da makewayi, ya rushe, mun yi sabo. Tashar mu ta Huntuwa ba ta da makewayi, ya rushe, mun yi sabo. Tashar mu da ke nan Ƙofar Ƙwaya ba ta da makewayi, ya rushe, mun yi sabo. Ita kanta headquarters tamu, ofis ɗina da na zo, akwai wani retired permanent secretary da ya taɓa zuwa ya ce, "GM, dan Allah ku yi ƙoƙari ko ceiling ɗin nan ku yi, saboda wannan shine first corporate image na organization ɗin nan." To a yanzu mun gama gyaran wannan offices gaba ɗaya, block A, daga office ɗin general manager, secretary, director finance and admin da sauran mutanen da ke nan layin gaba ɗaya. Sannan makewayinmu na headquarters, sai da ta kai Kasaroma maƙotanmu ne, abokan aikinmu ne, amma sun kulle nasu saboda namu bai shigowa. Shi ma mun gyara shi, wanda kowane irin mutum zai iya amfani da shi a yau. Sannan kuma abun da muka gada na basussuka kusan miliyan 50 da wani abu, yanzu abun da ya rage bai wuce miliyan 13 ba. A cikin ikon Allah muna godiya dan duk mun yi rikodin wa'annan nasarori na bisa goyon baya da ake samu daga gare ka, da kuma kasantuwa cewa baka yadda mu yi wasa ba, kuma ba mu fatan mu yi shi insha Allahu. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan goyon baya da muke samu da gudunmawa da taimako da kariya. Kuma muna fatan wannan aiki da kake yi da muke yi, Allah ya sa mu gama lafiya gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya sa bayan an gama, zaman lafiyar da kake ciki ya fi wanda kake ciki bayan kana kai. Muna fata Allah ya gadan mana da shugaba na gari irinka, ya zannar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Mai girma gwamna, GM ya yi mantuwa. Daga cikin abin da muka yi akwai tashar mota ta Malumfashi, wanda wannan hukuma ta kashe sama da naira miliyan 70 domin ginawa, wanda kuma kai ne ka je ka kaddamar da wannan tasha. A bisa wannan dalilin ne muka turo kuma takarda ka ba da dama cewa akwai permanent site, ta la'akari da damar da ka ƙara ba mu cewa a gayyaci mutane waɗanda suke da kyakkyawan nufi na haɗa hannu da ƙarfe da gwamnatin jihar Katsina ta ƙara yawan motoci wanda za su ci gaba da aiki ƙarƙashin wasu ƙa'idoji da aka shimfiɗa ƙarƙashin ita wannan hukuma. To wannan motoci sun kai ga yin yawa ga ainihin tashar da muke da ita a yanzu. Wannan shine dalilin da ya sa muka rubuto maka cewa ka ba da dama akwai ƙaton hili mallakan wannan hukuma wanda za mu harabance a cikin wannan shekara, kuma duka naira miliyan 20 ce da dubu 423 za a kashe domin yin haraban nan da kuma gyara tsakiyar wannan fili.
Wanda muke ta tunani daga nan zuwa sabuwar shekara, ya za mu samar da ainihin a cikin bajet ɗinmu na shekara mai zuwa wani tanadi wanda zai ba da dama a samar da wasu abubuwa da suka zama wajibi yadda za mu raya wancan sabuwar tasha, ta yadda za mu zuba dukkanin motocin nan mallakar wannan hukumai wanda gwamnati ta saya da kuma na 'yan kasuwa da muka ƙara da su, domin mu samu nasarar aiwatar da aikin kamar yadda ya kamata a aiwatar da shi. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mataimakin gwamnan jihar Katsina, sakataren gwamnati tare da abokan aikin mu 'yan majalisar zartarwa na gwamnatin jihar Katsina da sauran shugabanni na sassa daban-daban da kuma general manager na hukumar zirga-zirgar sufuri ta jihar Katsina. Gaskiya wato kullum na kalli KTSTA ina alfahari da abin da yake fitowa daga wurin, wanda ya dace da vision ɗina na 1992, lokacin da na zama kwamishina na ayyuka da zirga-zirga da gidaje. Mun samu wannan hukuma ta ɓata wa late governor ɗin Katsina, Colonel Yahaya Madaki, rai, ta kai ga ya rufe ta, don kowa na da rasiɗin shi. Saboda haka babu kwabo da yake zuwa gwamnati, ba a biyan albashi, saboda haka ya rusa ta. Da na zo na yi convincing mai gidana, gwamnan farar hula na farko na jihar Katsina, Alhaji Sa'idu Barda, cewa ya kamata a buɗe ta, ya yadda. Kuma babban abin alfahari a wannan lokaci, akwai wanda aka kawo ya general manager wanda yake duk qualification ɗin da ake buƙata na Land Transport Authority yana da shi. To amma sai aka sa mashi rigar wata jam'iyya, ni kuma na ce ɗan jihar Katsina ne. Wa'anda aka kawo, ba zan faɗi sunansu ba, su shugabancin hukumar. An kawo su ne da niyyar su ci gaba da abin da wa'ancan suke yi. Na ba gwamnan wannan lokacin shawara, ya yadda. Amma na ce mashi zan yi abu uku. Zan buɗe account guda ɗaya, uku. Ɗaya na albashi, ɗaya na gyaran motoci, ɗaya na sayan motoci in kuɗin ya kai haka. Ina jin wannan tsarin shi muke tafiya kan shi, ina jin har lokacin da su Alhaji Mustapha Inuwa, wanda sakataren gwamnati yanzu, ya zo riƙe wannan hukuma. A wannan lokacin an samu kuɗaɗe da yawa na intervention na gwamnati. To ka san abin da mutane ba su ke mantawa, kowa zai iya riƙe aljihun shi in akwai matsi, amma in akwai wadata kowa sai ya watsar kamar abin bai ƙarewa. To don muka zo cikin wannan matsin, muka ga harkar siyasa ta shigo cikin tafiyar da al'amarin, shine aka yi canjin da aka yi yanzu. Kuma canjin da aka yi cikin shekara 2 da rabi ya haifar da motoci 19. Amma wancan cikin shekara 3 da rabi ya kashe motoci sun fi 29. To kun ga bambancin daga mutum zuwa mutum. Saboda haka wannan hukuma yanzu ta zama abin alfahari a wurinmu. Kuma kai general manager da kai kwamishina kun hidda mu kunya. Domin kai kwamishina da ka zara masu ido da abin bai haka ba. Kai ma GM da ka so kanka da ba ku samu wannan ci gaba ba.
Ala kulli halin, mu sani cewa duk abin da aka sa ka na gwamnati ka yi shi yadda ya kamata, to za ka samu lada wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Motocinmu da da kwali suke tafiya, an sha kira na a yi mun magana. Amma tun da ka je wurin naka hau wannan gyare-gyaren, duk wanda zai mun magana sai dai ce Allah sa albarka. Wannan shine ake nema a rayuwa, ba wai wani abin nan ba. A zuba jarin yau a tsince shi gaba. Saboda haka na tabbata ni da abokan aikina muna farin ciki da yadda muke ganin wannan hukuma tana tafiya, kuma Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa kuma ya kawo nasara, domin ultimately abin da muke so, to serve the people of Katsina State. Saboda haka insha Allahu kuma Allah zai taimake mu akan haka. Assalamu alaikum.